Masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Daga Masarautunmu, inda muka yi tattaki zuwa ƙaramar hukumar Tarauni don tattaunawa da sabon dagacin da aka naɗa. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni sunana Umar Bello. Ni ne mai unguwa na asibitin Malam Aminu Kano. An haife ni a unguwar Girgide a shekara ta 1974. Na yi makarantar firamare, na yi sakandare, a ƙarshe dai ina da digiri a ABU Zaria. Wani takaitaccen tarihi na.
Na'am. To ranka ya daɗe, gashi yanzu Allah ya sa an ƙara ɗaga darajarka daga mai unguwa zuwa dagaci. Shin wane irin farin ciki kake ji a daidai wannan lokaci?
Da farin cikin da nake ji a wannan lokacin ba zai misaltu ba. Musamman in ganin inda 'yan uwana da dangi da kuma maƙwabta suke zuwa suke taya ni farin cikin ganin na samu na hau kujerar ta dagaci, wanda shi ne ma mahaifina, Allah ji kansa da gafarta masa. Ni shine dagaci, shi na gada akan wannan kujera.
Na'am. Wato wannan kujera gadar ta kai kawai, ba a ɗauko ka aka ɗora ka ba.
A da gada na yi, gada na tafi kaka. Mahaifina ya yi, kakana wajen na huɗu ma ya yi, balantana ni, Allah taimake ka, ajiye ajiye. Dukkansu.
To wane fata za ka tura zuwa ga mai martaba Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu?
To, ina amfani da wannan dama ina wa sarkinmu, babanmu kuma mai martaba sarkin Kano godiya a bisa naɗa ni akan wannan kujera da yau. Sannan kuma na yi wa mai girma hakimin gundumar Darmanawa shi ma godiya a bisa amincewa da ni akan naɗa wannan kujera ta dagacin Darmanawa. Kuma insha Allah na iya alƙawarin zan riƙe mutane amana kamar yadda mahaifina riƙe mutane amana lokacin da shugabancin Allah, zan riƙe mutane amana kamar yadda ya kamata.
To me fatanka da 'yan wannan ƙaramar hukuma ko kuma na ce gundumar da za ka
To, fatina da kuma da kira na a cikin wannan al'umma da zan shugabanta daga wannan rana da aka naɗa ni dagaci, ina fatan kowa dan Allah idan wani abu ya taso zai ba mu haɗin kai mu yi shi a cikin nasara inda zai samu nasara ba tare da an cutar da wani ba. Mu riƙe amana da gaskiya inda Allah zai taimake mu mu yi shugabancin mu salim alim. Wannan shine, Allah taimake ka.
To alhamdulillah.